الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Juma'a 30 ga watan Rabi'il Awwal, shekara ta 1438 Hijiriya, wanda shine ya dace da 30 ga watan 12, shekara ta 2016 miladiya. Muna darasi na bakwai a cikin wannan littafi mai albarka na fiqh na Alfusulu fi Siratir Rasul, littafin da ke magana kan wato sira Annabi sallallahu alaihi wasallama da irin abin da ya gamu da shi a rayuwarsa ta da'awa. Yau darasin da za mu yi shine magana akan irin cutarwar da aka yi wa sahabbai don sun karɓi musulunci, don sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da shi kuma cutarwar da shi ma aka yi masa din dan yana da'awa, yana kira zuwa ga hanyar Allah din. Abinda za mu tattauna kenan akai insha Allah. Na'am. To ba mu kawo, ba mu karasa ba. Tai haka ne, gaskiya ne. To ba laifi, akwai ɗan kwantai ɗan karatu da ya saura mana a baya, amma bai da yawa. Malam yake cewa: wa dakhala man sharaha Allahu sadrahu lil islam ala nurin wa basiratin wa mu'ayana, fa akhadhahum sufaha'u Makkah bil adha wal uquba, وسان الله رسوله وحماه بعمه أبي طالب، لأنه كان شريفا مطاعا فيهم نبيلا بينهم، لا يتجاسرون على مفاجأته بشيء في أمر محمد صلى الله عليه وسلم لما يعلمون من محبته له. وكان من حكمة الله بقاؤه على دينهم لما في ذلك من المصلحة. هذا ورسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو إلى الله ليلا ونهارا سرا وجهارا، لا يصده عن ذلك صاد ولا يرده عنه راد ولا يأخذه في الله لومة لائم. Malam ya ce wanda Allah ya buɗe musu ƙirjinsu, Imam Ibn Kasir kenan, ya ce a wancan lokaci ga musulunci, suka shiga musulunci a bisa basira da haske kuma mu'ayana, gani da ido, ga su sun ga manzon Allah din, ga kuma sun ga abubuwan da mu'ujizozi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke tabbatar da shi annabi ne. Yin haka din yasa fa akhadhahum sufaha'u Makkata, wawayen Makka shine sufaha, suka kama su bil adha wal uquba, suka yi musu cutarwa da uquba, kawai laifinsu don sun yi imani da Muhammad amma sallallahu alaihi wasallam. Amma shi manzon Allah, Allah ya bashi kariya da dan uwan mahaifinsa shine Abu Talib. Sanahu Allahu ko sana Allahu rasulahu wa hamahu bi ammi Abi Talib. Ta dalilin babbansa Allah ya bashi kariya. Ka san akan ɗaga ma kafa saboda kana da wani tun a daɗin, to ana so a yi masa rashin kirki, to amma kuma ana ganin bakwansa Abu Talib ɗin nan suna tare da su mushirkan gabaki ɗaya, duk da cewa shi ma ba musulmi ba ne, amma wato Annabi ya samu kariya da yawa ta ɓangarensa saboda mutum ne babba kuma abin yi wa da'a a cikinsu, sharif muta, sannan mutum ne mai matsayi, mai hankali a cikinsu. Ba sa yin gaggawar wato mutum ya fito take haka ya tunkari shi baffan Annabi din sallallahu alaihi wasallama akan lamarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, saboda abin da suka sani na ƙaunar da yake wa Annabi. Wa kana min hikmati Allah ta'ala baqa'u ala dini. Imam Ibn Kasir ya ce yana daga cikin hikimar Allah Ya bar bakon manzon Allah nan akan addinin su Qurayshawa ba musulunci ba, saboda akwai wata maslaha. Wataƙila da ya zama musulmi a lokacin, to da zai haɗe su gaba ɗaya ta cutar da su, amma sai ya bar shi bai zama musulmin ba. Ya ce haza wa rasulullah sallama, wannan kenan. Ga ko manzon Allah yana ta da'awa, yana kira, wato lailan wa naharan, sirran wa jihara, dare da rana, kuma yana ta kira a sirrance, kuma yana ta kira a bayyane, sallallahu alaihi wasallam. La yasuddu an dhalika saddun, ba wani mai toshe hanya, mai hanawa da ya isa ya hana shi a wannan lokacin, sannan ba mai juyarwa da ya isa ya juyar da shi, saboda yana da gadarar akwai baffansa a Makka, kuma su suke da garin, kuma baya jin tsoron zargin mai zargi wajen faɗan gaskiya. Wala ya khafu fillahi lawmata la'im. Wannan kenan. Akwai kisa da za mu zo mu karanta misalai na irin cutarwar da aka yi shi kuma annabin, duk da wannan kariyar da ya samu daga bafansa, to akwai kuma wuraren da gaskiya ba su ƙyale shi ba saboda kafirci. Sai ce fitnatul mu'azzabina wal hijrati ila al Habasha, fitinar da waɗanda aka yi ta yi wa azaba suka fada da kuma waɗanda suka hijira zuwa Habasha. Malam ya ce walamma ishtadda adal mushrikina ala man amana wa futinu minhum, huwa fatanu minhum jama'a, hatta innahum kanu yasbirunahum wa yulqunahum fil harri ويضعون الصخرة العظيمة على صدر أحدهم في شدة الحر، حتى إن أحدهم إذا أطلق لا يستطيع أن يجلس من شدة الألم، فيقولون لأحدهم: اللات إلهك من دون الله؟ فيقول مكرها: نعم. وحتى إن الجؤل ليمر فيقولون: وهذا إلهك من دون الله؟ فيقول: نعم. ومر الخبيث عدو الله أبو جهل عمرو بن هشام بسمية أم عمار وهي تؤذب وزوجها وابنها، فطعنها بحربة في فرجها فقتلها، رضي الله عنها وعن ابنها وزوجها. وكان الصديق رضي الله تعالى عنه إذا مر بأحد من الموالي يؤذب يستشيره من مواليه ويؤتقه، يشتريه من مواليه ويؤتقه، منهم بلال وأمه حمامة وعامر بن فهيرة وأم عبس وزنيرة والنهدية وابنتها وجارية لبني عدي. كان عمر يؤذبها على الإسلام قبل أن يسلم، حتى قال أبوه أبو قحافة: يا بني، أراك تؤتق رقابا ضعافا، فلو أعتقت قوما جلدا يمنعوك. فقال له أبو بكر: إني أريد ما أريد. فيقال إنه نزلت فيه وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى، إلى آخر السورة. Malam yake cewa Ibn Kasir bayani akan azaba da uquba da aka yi ta yi wa wato bayan Allah da suka musulunta da kuma masu hijira zuwa Habasha, yayin da cutar ta yi tsanani, cutar mushrikai kafirai ta yi tsanani ga wanda ya imani, an fitini mutane da yawa, jama'a a cikin musulmi. Wallahi wato azabar ta isa, sun kasance wato suna musu azabar da bayan da za su yi dai kawai sai dai su yi haƙuri kawai. Duk yanda bakinka zai iya bayani akan cutar da su da ake yi, wato ba za ka iya yi ba. Sukan zo su shanya su a rana, musulmin a wannan lokacin, aje a kamo su a shanya su a rana, a samu wani wuri mai tsananin zafi mai duwatsu, sai a ce su je su zazzauna ba takalmi, a ɗauki dutse ƙato a ɗora a kan ƙirjin ɗaya daga cikinsu, shine as-sakhratul azima ala sadri ahadin fi shiddatil harri. Ana cikin tsananin zafin rana, a ajiye mutum a zafin rana, a je a ɗauko ƙaton dutse mai nauyi da zai iya fasa masa ƙirji, malam, a ɗora shi a danne A danne shi tsakanin ƙasa da wannan dutsen, kamar yadda ka san idan ana so a danne wata ciyawa ko wani itace, a ɗauki wani abu mai nauyi a jibga masa, haka suke cewa musulmi. Wato ta kai ga hatta inna ahadahum idza utliqa la yastati'u an yajlisa min shiddati al-alam. Idan aka yi mutum wannan azaba, aka yi mai azaba, idan aka sake shi, wallahi malam baya iya komawa ya zauna ma, ba zai abu saboda bala'i na ciwo da radadi. Zama haka ka zauna a ƙasa, wallahi ba sa iya zama. Mutum kawai dole sai dai koma. Masifa kenan. Haka haka ake wa ɗan adam. A nan ma yanzu zamaninmu za ku ga akwai inda in aka kama mutum aka kai shi wani kurkukun ko wajen azaba, masu yi mutane azaba, aka kama mutum, mala akwai inda za a kai ka, akwai inda za a kai ka, ɗaki ne za a sa ka iya tsawonka, iya faɗinka, haka za a sa. Kamar ana buɗewa kawai sai a tura ka a tsaye cak, ba za ka iya karkacewa dama ba, ba za ka iya yin hagu ba, kuma ba za ka iya tsuguna ba, kawai sai a turo ƙofa kaf a tsaye, yadda ka san moli na bulo, kaga iya faɗin bulon, iya faɗin ƙasar, iya abu nan ko, to haka wallahi za a sa mutum. Su zo su rufe ka, sai su bar ka malam kai sati a tsaye, ƙafarka ta kumbura, jijiyoyin su kage, jinin ya daina gudana, saboda jikin ɗan adam yana buƙata a motsa shi. Shi yasa Allah ya mana joints wurin mummurɗawa, don saboda idan ya tsaya a ƙage akwai matsala. To malam idan aka fito da mutum, ana fito da kai da kanka faɗuwa zaka, ba za ma ka ita ka kafar ba. Akwai inda kuma a sunkuyi haka za su saka, haka suka mola wurin kawai a sunkuyi, ba za ka iya motsi ba, ba za ka iya wannan. A yanzu nan a nan duniya da wurare da dama inda ake sa mutane ana musu azaba. Maƙiya Allah, ko kafiri ne bai kamata kai masa wannan ba. Arne ne kafiri, wallahi babu dalilin da kai masa wannan azabtar da dan adam. Baka mutu ba amma kamar ka mutu, sai ka kwammace Allah ya ɗauki ranka. Wallahi wani malami yake ba mu labari a Sudan, wani dan uwa ke gaya mana, malamin su ne, wato an kai shi wani wuri, wani kurkuku. Ya ce wallahi malam, yadda ake hura tip na taya, wallahi haka ake zuwa a soka a jikin ɗan adam malam, daransa a samu wani inji a tashe shi kawai, injin buga iska, a zira wa mutum wannan abun buga iska a dubararsa, kaga mutum yana kumbura. Haka za su yi ta kura ka, kana ihu, kana ihu, kana ihu, sai mutum ya cika kawai. In sun so su kashe shin kawai sai su ƙara mai iska sai ya fashe kawai. Wanda kuma ake so a musu azabar sai sun furu, sun furu, sun furu, bai gama mutuwa ba, sai a zare abu, sai ya rinka sacewa, ya sacewa, ya sace, ya sace, ya sace, sannan a da abin yake ba da labarin cewa wallahi akwai mutumin da ya ga sai da aka hura shi din ya cika, bai mutum ba, haka suka gingiro shi daga sama, daga bene kawai suka duro shi ƙasa, yana durowa sai ya fashe kawai. Ya ce wallahi da idonsa, ni na san malamin, ni na san shi. Kuma wannan azabar fa ina gaya ma ɗaya daga cikin ƙasashen musulmi ake yin ta. Lokacin Mubarak, shugaban ƙasar Masar, a lokacin sa aka azaba wa malaman addini bila adadi. To wannan ɗaya ne daga cikin wato kafirai suna da azaba da yawa da suke wa makiya. Yanzu wannan Guantanamo da ake faɗa, akwai wani ɗan wata ƙasa ko ɗan ina ne aka sako shi, ko ɗan Algeria ne ko ɗan Syria ne, Allah ya kuɓutar shi, aka yi hirar shi a Jazira yana ba da labari. Ai suna azabtar da mutane. Ya ce wallahi musulmi za a ɗauka mala a sa shi a ɗakin gangara, ɗaki ne gaba ɗaya ice ne a ciki, salci, ana tura ka a ciki kawai tiririn kankara sanyi, sai a zara mutum. So wannan sanyin shi zai kashe ka. Suna da wata na'ura suke gane ga kamar ka kusa mutuwa, ka kusa mutuwa, sai a zaro ka. Ya ce akwai wani buhu da suke zura, buhun kankara, buhu ne kawai, moli ne akan mola kamar mutum haka, sai a zura mutum a ciki.
A Jazira aka hira shi, malam, mutane suna kuka suna kallo. Ya ce akwai inda za a je a tura ka, hanya ce kawai, amma akwai wata wuta da ta gindaya ta ƙasa. Wannan wutar idan ka zo za ka wuce, dole daman ka tsallaka ta. So duk abin da yake tara ta wannan sai ta datsa shi biyu, kuma kora ka za a ce ka tafi. Kamar sahun nan, dole in za ka je can ƙofa ba ya ka tsallake sahu ba, to idan ka ƙetare shi, to wata wuta ce kawai ke yanka ko me ya wuce ta gurin sai ta yanka shi gida biyu. So kuma mutum yana zuwa kawai sai dai kaga cat ya gutsure sai jini. Malam, abubuwa da yawa. Ya ce akwai inda za a je kuma karnuka za a sa maka masu cizo, sai a sa ka a ɗaki, karnuka ne su yi ta yagar ka suna cizon ka, kana gani sai ka mutu. Wannan fa duk wuraren nan duk akwai su yanzu a duniya, kuma musulmi ake kaiwa ana ɗaurewa ana yi musu wannan azaba saboda wannan al-islam din, saboda wannan al-islam din. Gashi nan dai mu ne gawawwaki, mu ake zubar da jininmu, mu ake kashewa, mu ne ko casualties dai mu ne kawai. Haka ake ta yi gashi nan laila nahar. So karanta irin wannan tarihi yana nuna mana adawar kafirai da musulunci tun ketowar alfijir ne, ba wai sai da yamma suka fara adawar ba. Yasa Allah ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su gushe ba, za su yi ta yaƙar ku ta hanyoyi da dama. Mun sha faɗa muna maimaita, a yanzu yaƙi ba sai an ɗauki bindiga an yaƙe ka ba ko an yanka ka ko an ba, hanyoyi da dama a yi ta faɗa da kai, ana yaƙar ka, a karya ka a kasuwanci, a karya ka a tattalin arziki, ka gane ko, a mai da ƙasar ku talakawa, a sa muku tsoro, a sa muku sanctions, a ɗora muku dokoki masu tsanani wanda za ku yi ta wahala. Gaba ɗaya rayuwar duniya ba za ku yi ta a cikin daɗi ba, kuna cikin wahala. A yi ta haɗa ku faɗa da junanku, a ɗauki wasu kwangila a cikin ku, a biya su kuɗi su ta kashe ku, su kashe ku, su je a biya su kuɗi, kuma a zo a sa sunan musulunci, kuma a ce musulunci ne wannan abu, dan a ɓata sunanku a wajen musulunci a duniya. Duk wanda ya gani zai ce wannan islam ɗin, islam adawa, islam harb, islam ne da yake kashe mutane, alhali kuma su suka shirya. Yanzu wannan abin da ake faɗa na Fulani, Fulani ba ana cewa Fulani suna ta kashe mutane ba, sai gashi yanzu jiya ko shekarar jiya na an kama wani inyamuri ɗan Biyafara, ya yi shigar Fulani, malam, shigar Fulani da bindigogi da hartasai da komai, malam, yana ta kashe mutane innocent, ba ji ba gani. Aka kama shi aka buɗe shi, sai gashi inyamuri ne, ga ma abin ɗin tambarin yan Biyafara nan da waye da waye tattare da shi, kuma ya yi bayani dalla dalla. Amma nan duk gwamnati da security ana cewa Fulani 'yan ta'adda ne. Kun san me yasa? Saboda Fulani musulmi ne. Kun san me yasa? Saboda daga cikin arzikin arewa akwai Fulani, suna da shanu, suna da dabbobi a daji. So bari a yi ƙoƙarin ya za a kassara su, a halaka su, a ƙwace dabbobinsu, ya zama 'yan dabbobin da ake yankawa, ake kiwo, ake wannan ɗin ma za a wayi gari babu. Wannan shine alharbu alal islam. Yanzu yanzu na za a zo a kulla wani abu a cikin ku sai a ce wani ne yake yi, amma wallahi ba shi ba ne ba, sa shi aka yi shirya abin aka yi. To ya kamata musulmi in mun yi karatu mu rinka ganewa, mu rinka sa wannan a cikin lissafi. Ba wai kowane fari ne yake zama rogo ba, duk farin abu rogo ne, ba haka ba ne. Haka annabi ya ta wahala, ya ce Ibn Kasir ya ce an saki mutum wallahi ba zai iya zama ba, dole a yi ta sa ka ce ka ce Lata ita ce Lata da Uzza su ne Allahnka, dole ka ce na'am. Dan abin da bai kai ya kama wani abu kawai sai a daga shi a ce wannan Allahnka ne, dole ka ce eh. Ba ku kuna faɗa kuna cewa babu Lata babu Manata babu salisatul ukhra ba? To idan ka sha azaba da kanka zaka ce Lata Allahnka ne, Uzza Allahnka ne. A daga maka itace a ce wannan ce Allahnka ne, a daga maka dan maraƙi a ce wannan Allahnka ne. Kuma dole mutum ya ce na'am a tilas. Abu Jahal wata rana ya zo wucewa, shine Amr bin Hisham, Ya zo wucewa ya tarar da Sumayya. Sumayya ɗin ita ce Ummu Ammar, ita ce matar da ake cewa awwalu shahida fil Islam. Za mu zo za mu karanta tarihin ta kaɗan nan gaba insha Allah. Abu Jahl, ya kasa Abu Jahl ya zo ya wuce, suna mata azaba, wa hiya tu'azzabu wa zawjuha wa ibnuha, da ita da mijinta da ɗanta gaba ɗaya ukun aka haɗa, don duk sun zama musulmi ne, ana musu azaba. Ya samu itace. To dama na gaya muku baje mutum suke a rana. Kun san Maka akwai duwatsu, akwai rana. Wala ya tarar da matan nan wala a gaban mijinta da ɗanta. Itace fa, itace, itace ya samu ya fike, ya soka mata a gabanta, sai da ta mutu ya kashe ta. Ana gani ba yanda za a yi, suka yi ta kashe mutane. Kaga ashe ba kashe mutane da zubar da jini da kafirai suke yi ba wai yau ba ne ba kaɗai, tarihi ne yake maimaita kansa. Sai dai na faɗa, a yau ɗin akan iya shiga rigar mu musulmi, sai a ce mu ne muke kashe kanmu da kanmu. Amma abin hankali bai zai ɗauka ba a ce musulmi, musulmi mai sallah, mai hankali, ya zo masallaci ya kashe 'yan uwansa, ya yanka su. Dole akwai wani wato external influence, wato akwai wani rudi da aka samu ta waje. Abubakar Siddiq a wannan lokaci yakan kewaya Maka ya ga irin yadda ake wa musulmi azaba. To idan ya je tarar da yadda ake mutane azaba min almawali cikin bayi, to sai ce don Allah ku yi haƙuri, tunda wannan bawa ne laifinsa yana musulunci, ni zan siye shi, tunda ana iya sayan bawa. Sai ya sharihi min mawalihi wa yutiquhu. Take sai ya ce ku daina ma azaba, ni na siye shi, nawa ne kuɗin sa kaza ne. Yana sayan sa sai yanta shi, shi kuma aikin da yake ta yi da kuɗin sa kenan, saboda a lokacin ma yana da kuɗi, dan kasuwa ne, amma ƙarfinsa da matsayinsa ya kai ga ba za a iya mai wannan wulaƙancin ba shi. Kun san koma me ake ma, akwai waɗanda ba su taɓuwa take haka. Daga cikin waɗanda ya saya ya yanta su akwai Bilal, ladanin Annabi wa Bilal. Kai, wannan mutum ya azabtu. Idan kana neman a musulunci a baka labarin waɗanda suka ci azaba na fitar hankali, aka kai maka, aka baka labarin Bilal, to sai kai fatiha. Wata rana shi ma za mu zo mu karanta tarihinsa wato dalla dalla, ku ji irin, wallahi sai kun zubar da hawaye malam. Azaba dai Bilal ya ga azaba a wannan makan. Ba shi kaɗai ba, har da mahaifiyarsa Hamama sunanta, Ummu Hamama. Abubakar ya siye su, da kuma Amir ibn Fuhaira, da wata da ake ce da ita Ummu Abs, da Zinnira, duk sunannakin mata ne, da Nahdiya, da yatta ita ma, da wata baiwa ta Bani Adi, a wata riwayar Abi Adi. Ita wannan baiwar wata yarinya ce malam, Umar Ibn al-Khattab kafin ya musulunta shi kuma shine mai mata azaba. Umar ba kaji kafirci ko? Kana Umar yu'adhibuha ala al-islam qabla an yuslima. Umar ne yake mata azaba, wannan kuma ta ce azaba, laifinta kawai saboda tana Islam kafin ya musulunta. Amma daga baya da Umar ya musulunta ya yi da na sani, wato bai ji daɗi ba dangane da wannan abin da ya faru. Aka ce ba komai, al-islam ya ci ma qablahu, musulunci yana share duk abin da aka yi kafin shi. Baban Sayyidina Abubakar mai suna Abu Quhafata ya ce wa ɗansa Abubakar, saboda ya ga yana yawan yanta mutane, Abubakar kudinsa kawai sai ta yanta mutane, shi kawai sai ta sayi mutane a yanta su, ce kai ku zama yaya, ku zama musulmi, ku zama yaya, ku zama musulmi.
Yace yaya kake ta yanta mutanen da ba su da wata kima, kana yanta bayi kuma masu rauni, kana yanta mata dhiyafan, falau atatta qauman juldan yamna'unak. Ina ma da ka samu mazaje masu ƙarfi, shine in shi jald, wanda za su baka kariya nan gaba, amma ka je ka samu raunana kana yanta su. Sai Abubakar ce wa babansa, inni uridu ma uridu, ni na san me nake nufi, ni na san me nake nufi. Shi yasa aka sauka da wannan ayar, wa sayujannabu al atqa alladhi yuti malahu yatazakka kenan. Allah zai kuɓutar da shi daga wuta, shi sayyidina Abubakar kenan. Dan Allah ya ba shi sifar al-atqa, wanda fi kowa tsoron Allah, yana ba da dukiyarsa, yana tsarkake kansa, yana tsarkake dukiyarsa, yana taimakon mutane. Allah ya ce wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al'ala. Bai da wani abun da yake nema ai mai sakayya da shi, yana yi ne don Allah. Shi yasa ai ba da baban ya ce ya kake yanta masu rauni, sai ce ai ni uridu ma urid. Shine wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al'ala. Yace wala sawfa yarda. Kun ji wannan? To a wannan yanayi kaɗan kenan fa sahabbai suka shiga cikin wahala. Ban yi muku maganan yunwa ba malam. A hana su abinci, a hana su kasuwa fa ba su je su sai kayan siya ba, a hana su sakat a nan garin Makka. To yayin da Allah ya ga wannan abun ya tsananta cikin ilminsa, walamma shadda bala'u adina Allah subhanahu wa ta'ala fil hijrati ila ardi al-habasha wa hiya fi gharbai wato Makka بين البلدين الصحراء السودان والبحر الآخر من اليمن إلى القلزم. وكان أول من خرج فالا بدينه إلى الحبشة عثمان بن عفان رضي الله عنه، ومعه زوجته رقية بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم، وتبعه الناس. وقيل بل إن أول من هاجر إلى أرض الحبشة أبو حاطب ابن عمرو ابن عبد شمس ابن عبد ود ابن نصر ابن مالك، ثم خرج جعفر بن أبي طالب وجماعة كو جماعات رضي الله عنهم وأرضاهم، وكانوا قريبا من 80 رجلا. Yayin da bala'i ya tsananta wa duniyar musulunci a wannan lokacin, dan su ne musulmin, Allah ya yi izini ya ce to a tafi a yi je a yi hijira kawai, ku bar garin Makka. Kamar yadda muka faɗa, zai iya yiwa garin ku ne wallahi in yayi zafi dole ka bar garin, ko ba ka ba ne? Ba azabar addini ba, azabar rayuwa ma za ta sa ka haɗa kayan ka bar garin ku, ka je inda za ka ɗan samu dama dama. Allah ya ce a yi hijira a tafi Habasha. Kuma a Habashan nan annabi ya gaya musu akwai sarkin da in an je baya bari a zalunci mutane, tunda 'yan Makka suna zaluntar mu, mu koma Habasha wajen Kirista. Ga nan mushrikan Makka suna yawan musulmi azaba. Tana gefen yamma da Makka, tsakanin garuruka guda biyu, akwai Sahara Sudan da Al-Bahr al-Akhiz min al-Yaman, wani kogi da ya yi ɓangaren Yaman zuwa wani guri da ake ce da shi Kulzum, Bahrul Kulzum. Shi Kulzum ɗin gari ne wanda yake kusa da Aila kuma kusa da Tur, yana gefen Red Sea, Al-Bahrul Ahmar ake cewa. Shi wannan Kulzum ɗin akan ce da shi Al-Bahrul Ahmar ko Kulzum ɗin, shine Red Sea da Turanci suke faɗa a can da. Ma'ana ana gaya mana geographical location na ita wato Habasha ɗin kenan. Ya ce wanda ya fara fita bidinihi, ya gudu da addininsa ya tafi Habasha, wanda ya fara fita da aka ba da izini shine Usman bin Affan. Da zai fita ya ɗauki matarsa 'yar Annabi Ruqayya. Usman bin Affan ya fita da matarsa Ruqayya binti Rasulillah. Daga nan mutane suka ce kai Usman ya fita, mu ta bin sa. Aka yi ta bin sa, aka yi ta bin sa, ana fita. Kaga man sanna sunnatan hasanatan kenan.
Wasu a wata riwaya aka ce wanda ya fara fita zuwa ƙasar Habasha shine Abu Hatim ibn Amr ibn Abd Shams ibn Abd Wud ibn Nasr ibn Malik. Sannan kuma Ja'far ibn Abi Talib ya fita da shi da wasu jama'a, Allah ya yarda da su gabaki ɗaya. Dukansu in ka haɗe su wannan hijirar mutum 80 ne aka ce su haɗa su tafi. Manzo Allah ya ce mu dai za mu ɗan zauna mu jira mu ga me zai faru. Su waɗanda suka fita gaba ɗaya. Ibn Kasir ya ce wa zakar Muhammad bin Ishaq fi jumlatin man hajar ila ard al-Habashati Aba Musa al-Ash'ari. Muhammad bin Ishaq malamin sira yayi bayanin da yawa cikin waɗanda suka tafi wato wannan hijira ta Habasha akwai Abu Musa al-Ash'ari, Abdullahi bin Qais. Haka ya ce Ibn Ishaq, haka ya ce. To Ibn Kasir ya ce wa ma adri ma hamalahu ala hadha, ban san me yasa yayi wannan aikin ba, ya aka yasa Abu Musa al-Ash'ari a cikin masu hijira zuwa Habasha. Fa inna hadha amrun zahirun la yakhfa ala man huwa dunahu fi hadha sha'n. Ai wannan wani abu ne wanda yake bayyananne wanda bai kai Ibn Ishaq ba ma ya kamata ya san haka. Wa an kana zalika al-Waqidi wa ghairihi min ahli al-maghazi, da Waqidi da wani sa cikin malaman sira sun yi inkari cewa babu wannan magana. Suka ce inna Aba Musa inna ma hajara min al-Yaman ila al-Habasha. Ai Abu Musa ba daga Makka ya hijira zuwa Habasha ba, a'a daga Yaman ne ya tafi zuwa Habasha. Saboda me yasa Abu Musa Ash'ari ai mutumin Yaman ne ai. To me ya kawo mutumin Yaman a ce yayi abin nan? To wannan duk yadda aka yi kuskure ne irin na malamai. Kaga wannan harka ce ta ilimi, tunda ga mutum da yake a ce kamar misali a ce asalinsa wannan mutumin a ɗan Lagos ne, a Lagos yake, kuma an ce an yi hijirar nan an tafi Kwatano ne. To sai aka zo kuma ga wanda suka tafi daga Kano kuma, to sai aka ɗauko ɗan Lagos aka ce wai daga Makka wai hijira ya tafi Kwatano misali. A ce wannan ai wani abu ne wanda yake zahiri, ya kamata a gane shi asali a lokacin yana ina, yana Yaman kenan. Kaga in zai ma daga can zai wuce kenan. Haka ya faɗa, kama ja'a zalika musarrahan fi sahiha, kamar yadda ya zo ya fito fili ƙwarai da gaske a cikin Sahih Bukhari da Muslim min riwayatihi radiyallahu anhu. Malam ya ce fan hadha al muhajiruna ila mamlakati Ashamata an-Najashi fa arahum wa akramahum fa awahum wa akramahum. Masu hijira dai yanzu ga sun kama hanya sun tafi zuwa garin Ashama. Ashama sunan Najashi ne. Najashi din lakabi ne ga dukkan sarkin Habasha a wancan lokaci, kamar Fir'auna lakabi ne ga dukkan sarkin Misra. Ina fata ana fahimta. To wannan kenan. Kaisar lakabi ne ga sarkin Roma, Kisra lakabi ne ga sarkin Farisa. To suka tafi wurin Najashi, ya karɓe su ya girmama su. Fakanu indahu aminina, suka zamanto masu aminci a wajen shi wannan Najashi. Kenan zai iya yiwa malam kuna harka da wani Kirista ka ga yana son ka, ya kyautata maka. Yace falamma alimat Quraishun bidhalika, barika ji malam bice da kulli. Yayin da Quraisha suka samu labarin ai musulmi sun tafi wajen mutum 80 sun gudu, ka duba azaba fa ake musu a Makka. Wannan azaba da shanya su a rana da kai kisa yasa suka gudu suka koma Habasha. To yayin suka samu labari suka ce a to bari sai mun bi su can din ma. Ba'asat fi isrihim Abdullahi bin Abi Rabi'a da Amr bin al-As. Sai suka ce bari za mu musu makirshi, sai suka samu kyauta, kyaututtuka masu tsada, suka ce bari mu aika wa sarkin mu zuga shi mu ce koro su. Waɗannan mutanen ba su da kirki, sun yi rashin kirki daga Makka kuma sun koma garin su, za su bata mai gari, a gaya masa ya dawo da su garin su. Ka duba sharri. Shikenan suka tura waɗannan mutane, yana da kyau a riƙe su. Abdullahi ibn Abi Rabi'a na ɗaya kenan, da Amr bin al-As a lokacin bi musulunta. Amr bin al-As bi hadaya wa tuhaf min biladihim ila Najashi, kayayyakin kyaututtuka da gifts da abubuwa na girmama sarakuna. Suka ce gashi nan daga Makka ne, manya-manyan Qurayshawan Makka suka ce a kai wa Najashi li yaruddahum alaihi, a gaya masa kuma ya dawo da musulmin nan da suka hijira suka koma garin Habasha. Wallahi malam aka kawo Najashi aka ce gashi gashi, fa aba zalika alaihim, ya ce ban yadda ba. Kaga fa Kirista ne su kuma mushrikai ne, sai ya ce ban yadda ba. Wa tashaffa'u ilayhi bil quwad min jundihi, suka nemi ceto a wajen shi Najashin, suka yi amfani da Fadawansa, ko ka ce sojojinsa ko bodyguards waɗanda suke ba shi kariya, su ma ɗin sai aka ce to a aika musu. Malam, kaga yadda ake makirci ko? Idan ana so za a yi maka illa inda kake da gatan, sai a je a malkato ka ta sama, a bashi, a bashi, a bashi kuɗi, kuɗi, kuɗi ba su da kyau. Sai a yi amfani da yaranka a bashi kuɗi a halaka ka. Ba kana gadara ana maka kariya, ana maka kaza ba, to sai a bashi a ce a yi aiki. Falam yajibhum ila ma talabu, ya ƙi amsa musu. Su ma fadawan suka je suka ce ranka ya daɗe, a karɓi wannan kyauta, a yi wannan abu. Ya ce ba zan amsa ba. Fa washau ilaihi, suka ɓata, suka kawo mai gulma, shine alwishaya, suka kawo masa gulma. Inna haula'i yaquluna fi Isa qawlan aziman, yaquluna innahu abdu. Ai waɗannan mutanen, kai Kirista ne, to suna ɓata Annabi Isa, suna faɗin maganganu waɗanda suke munanan maganganu masu girma, kuma suna cewa wai Isa ma wai bawa ne. Kai da kai da Isa Allah ne, to waɗannan sun ce Isa bawa ne. Malam Najashi ya ce a kawo su, ni ba zan karɓi gulma ba, a kawo su in tambaye su in ji. Fa uhdira almuslimuna ila majlisi, aka zo da musulmi wajen zaman Najashi. Waye shugaban su a lokacin? Wa za'imuhum Ja'far ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Shugaban su aka ce Ja'far shine kanin Annabi, kai ne shugaba. Faqala, sai ya ce, ma yaqulu haula innakum taquluna fi Isa? Me waɗannan suke faɗa? Ga sunan sun taho daga Makka, kuma an ce ku kuna zagin Isa, kuna bata Isa, ni kuma kun ga Kirista ne, ni addinin Annabi Isa nake bi. Jafar bai wata magana ba, sai ce gyara zaman ka nan kai daɗe. Sai danna masa suratu Maryam, kafa ya ayin sad, zikiru rahmatu rabbika abdahu Zakariya. Ya ɗauko masa kisar gaba ɗaya, Isa ma kafin a haife shi, da yadda aka haife shi, da abin da Allah ya ce. Ba maganar mu ba ne, ce wannan littafin mu ne, Allah ne ya faɗa. Ya ce ba mu muka faɗa ba. Bai ce masa komai ba, ya zuba masa ayoyi. Malam, sai ga Najashi yana ta kaɗa kai, yana kaɗa wata sanda a hannunsa. Jafar ya gama karatu. Ka je karanta suratu Maryam, akwai labarin Annabi Isa da yawa a ciki, abun mamaki ƙwarai da gaske. To yana jin Larabci. Malam, falamma faraga akada Najashi udan min al-ardi. Yana gama karatun nan shi Jafar, kaga daɗin hadda kenan ko? Allahu akbar. Najashi ya ɗauki wata sanda, sai ce kai, ma za da hada alama fi taurati wala hada al. Yace wallahi wannan bai ƙara wani abu ba da abin da ya zo a cikin Attaura ma, ko da daidai gwargwadon wannan itacen ba abin da ya ƙara, iri ɗaya ne. Sai ce kai, izhabu fa antum suyumun bi ardi, man sabbakum gharim. Kai, ku tashi ku tafi, kuna da cikakken yanci a garina, a ƙasata, kuma duk wanda ya zage ku ya taɓa ku, sai mun ɗau mataki, sai mun ɗau fansa a kan shi. Wa qala li Amru wa Abdullahi, ya gaya waɗannan an aiken guda biyu na Makka, da Amru da Abdullahi, ya ce wallahi law ata'tumuni dabran min zahabin, yaqulu jabalan min zahabin, ma sallamtuhum ilaykum. Wallahi da za ku bani dutse guda, dutse guda iya ganin ka na zinari, wallahi ba zan miƙa muku waɗannan musulmin ba. Ku me da kayan ku da kuka ɗauko na kyaututtuka, ku me da kayan ku. Dama haka ake, duk wanda ya kawo maka wani abu na kyauta don ya yi amfani da kai nan gaba akan wani abu, to kaka karɓa, kuma ka nuna masa ka fahimta mai mulki kake ko ba mai mulki ba, saboda cin hanci ne baka da zai tursasa hancin kai kai ka wuta, saboda zaka wayi gari kai abin ba dan Allah ba. Musamman masu mulki ya kamata su fahimci wannan. Ai ta tura musu kuɗi. Kamfanonin waya suna cutar talakawa. Ka buga waya halo halo halo, ka sa 400, kafin a gama kana halo halo baka ji, kawai ka kai ga saura naira 63, sun kwashe 300 da wani abu. Ba wanda ya sai musu magana, saboda manya-manyan masu yin doka a ƙasan, 'yan majalisa, 'yan waye, ana tura musu duk wata sai a tura mutum katin 300,000. Akwai wanda wallahi 500,000 ake tura mai recharge card kawai. To ya za su yi wata doka a kansu? To shine sharrin a baka kyauta dan a hana ka kai wani aikin da ya kamata. Ya ce to wallahi in za ku bani wani, wallahi ba zan miƙa muku su ba. Sun ma'amara farujjat alaihi ma hadayahuma. Ya ce kai, ku ɗauki kyautukan duk ku mayar musu kayan su. Kar ka manta ba Kirista ne shi, ba musulmi ba ne, su ma ba musulmi ba ne.
Wa raja'a maqbuhina bi sharri khaybatin wa aswa'iha. Suka koma a wulakance, a tozarce, a taɓe da mafi muni. Kun ji wannan? To bari mu dan ɗauki kaɗan daga cikin irin abin da manzon Allah shi kuma ya sha. Wannan misali ne na su sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi kansa manzon Allah fa ba a ƙyale shi ba. Abu Jahal wata rana ya tashi ya shela, yake faɗa a Makka, ya ce dan Allah waye zai je ya samu fuskar Muhammadu ya tofa masa yau? Sai aka ce masa za a yi, za a yi. Ya ce na rantse, na rantse da Lata da Uzza, kaga gumakansu kenan ko? Ya ce wallahi idan na ga manzan Allah, in na ga Muhammadu, ba sa cewa manzan Allah, idan na ga Muhammadu wallahi sai na taka wuyansa, kamar yadda muke faɗa da Hausa haka. Ya ce sai na taka wuyan Muhammadu, kuma sai na ɗibi ƙasa in watsa masa a fuskarsa. Ya aka yi sai je tare da manzan Allah yana sallah, ya yunkura zai yi tsalle ya take wuyan Annabi, shi Abu Jahal. Wallahi malam sai yana yunkura nan malam gaba ɗaya sai ya naɗe. Allah ya naɗar da shi, gwiwa ta naɗe, sai gashi ya gungura zai faɗi, zai ci ƙasa, yana ƙoƙarin kare ainihin wato faɗuwar tasa da hannunsa, gwiwoyin sun naɗe. Sai aka ce me ya faru, gashi yana sallah baka je ka taka wuyan nasa ba? Ya ce tab, ai ina zuwa wallahi wani rami ne na gani na wuta, ina yunkura zan taka shi sai na ga ramin wuta, na ga kuma wasu mala'iku da fuka-fuki suna tunkara ta. Yana gama wannan bai yi ba sai manzo Allah ya juya ya kalle shi ya ce wallahi law dana minni lahtatafathu almala'ika udwan udwan. Annabi ce wallahi da Abu Jahal ya kusance ni yau da sai mala'iku sun tsitsinka shi gaba gaba, sai dai a ga pieces ɗinsa kawai. Ya juya ya tafi. A riwayar Abdullahi dan Abbas, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin sallah, Abu Jahal ɗin nan ya zo. Haka za ku ji ana ta ce Abu Jahal malam Fir'aun hadhihi al-umma kenan. Amma ka san abin tausayi malam, wani ya zo sa wa ɗansa suna sai ce Abu Jahal. Yi musulmi to ai ba ilimi, shi ka ai ya ji larabci Abu Jahal ya danna masa Abu Jahal. Shi me sunan ɗanka? Akwai wanda ya sa Fir'auna ma fa, ƙwarai kuwa akwai wanda ya sa Fir'auna, ya ce gashi a cikin Ƙur'ani, suna ne ya zo a Ƙur'ani. To ai ba ilimi, ba sa zama wajen karatu, ba su da alaƙa da addini. Subhanallah. Abu Jahal ya zo ya ga manzo Allah yana sallah, bari ku ji abin da ya ce masa. Wai sai ya washe wai sai ya ce manzo Allah kai alam an haka an hada, ban hana ka sallah ba, ban hana ka yin sallah a Makka ba? Ya ta maimaita. Manzo Allah ya juya ya kalle shi, wallahi malam annabi yana kallon sa sai daka wa annabi tsawa. Ya daka annabi tsawa ya ce kai ka san cewa duk Makka ba wani wanda ya fi ni danki da matsayi da waye, kana mun wani abu a kaza sai ka duba fa babban annabi ne fa, dangantakan da yake gadara shi ma din na annabi ne dangin. Ya ce kai ka sani cewa duk Makka ba wanda ya fi ni yawan dangantaka da wanda za su bani kariya da tsaro. Shine Allah ya saukar da faliyad unadiya sanadu zabaniya. Shi Abu Jahal din ya je ya kira dangin nasa da masu bashi kariya, mu kuma za mu kira zabaniyawa. Zabaniya daga zibin ne, an ce zibin shine wasu mala'iku da suke angiza mutane wuta. Ya ce mu kuma sai mun kira su su angiza shi wuta. Shine dalilin saukar faliyad unadiya sanadu zabaniya. Abu Jahal ne daka annabi tsawa ya ce daina sallah. Annabi ya waiwa ya kalle shi ya ce kai ka sani Maka ba wanda ya fi ni yan Masu za su bani kariya da dangi da wanda zan sa su yi aiki a kanka. Sai Allah ya mayarwa da manzon Allah wato kariya, ya tsare annabi. Abdullahi dan Abbas ce wallahi da Abu Jahal ya taba annabi a lokacin da sai kuma ya ga zama da yawan sun tunkare shi. Hadisi Imam Tirmidhi. Abdullahi dan Mas'ud shi ma ya rawaito ya ce wata ran manzon Allah yana yin sallah a Ka'aba. Qurayshawa sun haɗu za a yi rashin mutunci a wannan ranar. Malam yana sallah wai sai suka ce wai ala tanzuru ila hadha ar-rajul mura'i, ba za ku duba wannan mutumin ɗariya ba, ba dan Allah yake yi ba, wai yana nuna mutane wai shi mai imani ne yana sallah. A cikin ku ba wanda zai iya zuwa je nemo tumbin raƙumi gidan kashi ya zo kifa masa, a ɗebo da jinin da kashin da komai a zuba masa gaba ɗaya. Idan ya sujada, wallahi malam wani tsinanne la'ananne a cikin su ce ni zan yi wannan aikin. Ya tafi ɗin ya je suka nemo salaja zuwa ɗin tambayar raƙumi tun da shi suke yankawa lokacin da kashi da jini. Annabi ya yi sujada a gindin ɗakin Ka'aba, malam wallahi ya je ya sheƙa masa wannan ruwan kashin da ruwan gudawa na raƙumi. Annabi yana kan sujada wallahi bai ɗaga ba. Kan ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kafe goshin bai ɗago ba. Da ya ci addu'arsa haka ga kashin raƙumi da tumbin raƙumi, kun san dai tumbin dabba warinsa ɗin nan. Wallahi malam wannan mutumin yana yin wannan abin sai suka fashe da dariya, dariya har wani yana kwanciya kan wani, wani yana hawaye saboda dariya, wannan ya kwanta wannan ya tafa saboda an wulaƙanta annabi. Sai wani ya tashi ya je nemi Fatima yar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana yarinya, ya ce ke ga can abin da ake babanki ba. Saboda a lokacin wa sai zo wa annabi kariya, ka taba shi, ka zo ka ce za ka ba shi kariya, sai su halaka mutum. Amma yarsa za ta iya, kuma suna girmama mace, suna kare mace. Da wahala kaga ko a kafircin sun taba mace, ba sa taba mace. Abin da mace za su yi ba za su taba ta ba. Manzo Allah dai yana cikin sujada bai daga ba, sai ga Fatima ta taho, tana zuwa malam sai hawaye, ta fuskance su, ta fara tsine musu albarka, ta ce Allah la'ance ku, abinda kuka yi wa babana Allah ya isa. Ta je ta yaye wannan tumbin raƙumin, ta zubar da shi a gefe, ta ɗaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta kama addu'a tana ce Allahumma alayka bi Quraish. Shi ma annabi yana Allahumma alayka bi Quraish, ya Allah kai mun maganin Qurayshawa. Allahumma alayka bi Quraish sau uku. Allahumma ya Allah ka mun maganin Amr bin Hisham, shine Abu Jahl. Ya Allah kai mun maganin Utbah bin Rabi'a, manya manyan arnan kenan wanda suka sa aka yi rashin mutunci. Ya Allah ka mun maganin Shayba ibn Rabi'a, kai mun maganin Walid ibn Utba. Malam ya iyaye ne da 'ya'yansu da jikoki gida guda suka haɗu suka yi annabi wannan rashin mutuncin, da Umayya ibn Khalaf, da Uqba ibn Abi Mu'ayth, da Ammar Umara ibn Walid. Abdullahi dan Mas'ud ce in taƙaice ma zance, wallahi waɗannan mutanen da annabi ya ambata gabaki ɗayansu na ga gawawwakinsu an kashe su a yaƙin Uhud, kisa na wulakanci. Annabi ya ce bayan kun kashe su ku ja mun su a ƙasa ku zuba musu a rijiya. Haka annabi ya ce akwai wata rijiya a Badar. Ya ce yau ga sakamakon abin da kuka yi min a Makka. Ya ce ku zuba musu a rijiya. Aka je aka samu wata rijiya, buɗaɗɗiyar rijiya wawakakkiya, aka zuba gawawwakin banzaye. Kalibu Badar ake cewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa utbi ashabul qalibi la'ana, ya ce kuma waɗannan da suke cikin wannan rijiya an bi su da tsinuwa la'anannu tsinannu. Hadisin Bukhari da Muslim. Malam, riwayoyi sun tabbatar cewa Qurayshawa kafirai a Makka sun cutar da annabi bayan cutar wanda suka yi musulmi. Kaga yanzu in ka lura na musulmin kaɗan ne, ka duba yadda aka yi shi manzon Allah. Wanda ya yi wa annabi wannan akar makalla, wanda ya ɗauko dattin nan, kashin nan ya ɗauko, shine Uqba ibn Abi Mu'ayt. Ka riƙe sunan shi, babban arne kafiri Uqba ibn Abi Mu'ayth shine yawa Annabi sallallahu alaihi wa sallam wannan wato rashin mutunci, kuma alhamdulillah a ranar yaƙin Badar aka kashe shi. Waye zuga ai wannan aikin? Abu Jahal. Kuma Allah ya taimaka, addu'ar da Annabi ya yi ta yi tasiri a kansu, suka shiga cikin kunci da wahala, saboda suna tunanin addu'ar mutumin nan in yayi addu'a kuma Allah zai karɓa. To bari ka ji malam, wata ran kuma manya-manyan Qurayshawa ne suka haɗu a Makka, suka ce sai sun yi wa Annabi duka, shi yau sai mun nemo shi mun bashi kashi. A Makka suka haɗu a Hijir, idan ɗakin Ka'aba bayan shi akwai wannan Hijir, Hijir Ismail ake cewa. Suka zo suka yi mitin, suka kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ba mu taɓa ganin mutumin da ya zo ya mana rashin kirki a garin nan muka yi haƙuri muka ƙyale shi ba irin wannan mutum. Ya rena hankalin musaffa ahlamana musabba aliyatana, ya zagi allolinmu, ya ci mutuncin addinin. Gaskiya mu mun yi haƙuri, mun gama haƙuri akan wannan. Malam suna cikin wannan gulman suna yi da Annabi, malam sai ga Annabi ya zo zai ketara a nan Ka'aba, sai ga manzon Allah ya zo zai wuce. Gaba ɗaya suka yi kula, suka ce gashi nan mu yi kansa, suka yi kanshi, suka kewaye shi. Allah bai ba su dama suka dake shi ba, sai suka fara, kai ne kake cewa kaza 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 a Makka, kai kake cewa a daina bautar gumaka, wai ba sa yin amfani, ba su kaza ba su kaza. Annabi ya ce ni ne na faɗa ɗin. Wallahi malam ya ce ana alladhi qultu zalika ko ana alladhi aqulu zalika. Shi ma ransa ya ɓace, ce na faɗa. Allolin da kuke bauta musu ba alloli ba ne, akwai Allah guda ɗaya, kuma ba sa amfanarwa, ba sa cutarwa. Wattakhadhu min dunihi alihatan la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaquna wa la yamlikuna li anfusihim darran wala naf'an wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura. Wa qala alladhina kafaru in hadha illa ifkun iftarahu wa anahu alayhi qaumun akharun faqad ja'u zulman wa zura. Wa qalu asatirul awwalin iktatabaha fahiya tumla alayhi bukratan wa asila. Wai maganganun da Annabi ke faɗa wai tatsuniya ne wai. Allah ce kul anzalahu allazi ya'lamu sirra fis samawati wal ardi innahu kana ghafurar rahima. Suka ce in manzo ne da gaske, wa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaqi. In annabin gaskiya ne, ya yake cin abinci kuma yana zuwa kasuwa? Kaji gajoji ko? Dan mutum ya zama annabi ba zai ci abinci ba, zai je kasuwa ba. Laula unzila ilaihi malakun fayakuna ma'ahu nadhira. Ina ma da an sauka masa da mala'ika mu ga suna tafiya tare, in dai annabin gaskiya ne mu gan shi da mala'ika yana masa bodyguard. Suna wa'azin tare. Aw yulqa ilayhi kanzun aw takunu lahu jannatun ya'kulu minha. Wa qala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan masura. Allah ya ce unzur kayfa darabu laka al-amsala fadallu fala yastati'una sabila. Tabaraka alladhi in sha'a ja'ala laka khayran min dhalika jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa yaj'al laka qusura. Allah ya ce bal kadzabu bis-sa'a wa a'tadna liman kadzdzaba bis-sa'ati sa'ira. Idha ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira wa idha ulqu minha makanan dayyiqan muqarranin da'u ila hunalika subura. La tad'u al-yawma suburan wahidan wad'u suburan kathira. قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون كانت لهم جزاء ومصيرا لهم فيها ما يشاءون خالدين كان على ربك وعدا مسئولا. Ƙaryata kiyama da zagin annabi, kai kai fada ya ce ya ƙwarai kwani ne. Malam suka kewaye shi, malam za su illata manzan Allah kamar za su kashe shi. Sai ga sayyidina Abubakar, wallahi malam ya maza maza ya taso, Abubakar sai fashe da kuka a gabansu, kuka sharkaf, yana cewa a taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Yanzu kashe wannan mutumin za ku yi saboda ya ce ubangijin shine Allah? Sakamakon Muhammadu shine ku kashe shi a Makka. To wannan abin da Abubakar ya gaya musu ya kashe musu jiki. Abu Lahab bafan Annabi ne ko? To yana cikin wanda suka fi kowa gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da matarsa mai suna Ummu Jamil.
Ita ma ta yi gaba ta fitar hankali ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ita kan zuwa take ma wato annabi mace kawai sai ta ce ai wannan Muhammadu fa shi yake kaza, ta ɓata sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta je ta ce ina Muhammadu zai tafi yau da gobe da abin nan, ina ne wurin da zai ce zai je wuri kaza, sai ta ce a kawo mata kaya, ta je ta ɗebo kaya, wallahi sai ta je ta sossokawa a hanya da itatuwa da kirare, wai Allah sa Muhammadu ya zo ya taka. Ya cancanta Allah ya saukar da tabbace da Abi Lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba akan waɗannan mutanen. Abu Lahab ɗin nan baffa ne ga Annabi, dan uwan baban manzon Allah, amma yayi faɗa da shi malam. Shine wata rana da manzon Allah ya tara mutanen Makka ya ce ku zo da dangina da na kusa da nesa, wa anzir ashiratakal aqrabin. Annabi ya ce ku zo ku bi Allah, in kun taɓa tuhumata da ƙarya a Makka? Suka ce a'a. Yace ba kuke ce mun Muhammadu Aminu ba? Suka ce. Yace to in nace muku akwai runduna za ta zo ta yaƙe ku a nan za ku ƙaryata ni? Suka ce a'a. Yace to ina shaida muku ku bi Allah dan ku akwai azaba mai raɗaɗi da take gaban ku idan ba ku bi Allah ba. Wannan Abu Lahab din sai ce ya Muhammad, ali hada jama'atana, tabban laka ya Muhammad, ya Muhammad, akan wannan maganar ta kaza ka tara mu dan ka gaya mana wannan magana, to Allah ma kaza. Sai zagi annabi, shine tabban laka ya Muhammad. Shine Allah ya saukar da tabbar da Abi Lahab wa tabba. Ba wai dan wani abu ba, dan saboda ya nuna wa tarihi irin rashin mutuncin da Abu Lahab ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka suka yi ta yi. Lamarin Abu Lahab ya kai ga malam har kasuwa yake bi, kasuwa. Wallahi malam idan annabi ya je wa'azi yana gama su ce kai wannan yaron ɗana ne, ɗan uwana ne, ƙarya yake abin da ya faɗa. Ba gane ba. Duk inda manzon Allah ya zauna yayi wa'azi ya faɗakar, Abu Lahab sai ya je ya ɓata annabi, ya goge abin da manzon Allah ya faɗa. Da duk taro in an zo aikin hajji da waye haka yake zuwa aiki. Wannan jama'a kaɗan kenan daga cikin irin abubuwan da manzon Allah ya gamu da shi. Babu lokaci, amma dai dan mu sani cewa wannan addinin wallahi wallahi mun same shi ne bagas yanzu. Eh na mun same shi bagas yanzu, ga muna zaune sai dai a karanta mana tarihi kawai mu ce Allahu akbar. Amma mu da sauƙi. To irin wannan koda ta kewaya ta kewayo ta juyo, tsautsayi ya sa ka fada cikin ibtila'i akan addinin ka a wani wuri, to sai ka tuna wannan kissa. Ya Allah ka ƙara manzon Allah daraja, ka ƙara manzon Allah ɗaukaka da matsayi. Ya Allah ka tashe mu cikin masu biyayya ga Annabi alaihi salatu wassalam. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.